Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa mayaƙan Huti da ke Yemen da ke samun goyon bayan Iran sun yi gargaɗin cewa za su ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila a kwanaki masu zuwa, lamarin da zai iya ƙara taɓarɓara tattalin arziki na duniya. Sannan za a ji cewa Iran ta ci gaba da kai hare-hare ga da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa akan ƙasashe na yankin tekun fashe makwabtanta. A Najeriya a yau Lahadi ne ake sa ran babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar ta PDP ɓangaren da ministan Abuja Nyesom Wike ke jagoranta zai fara babban taronsa na ƙasa a Abuja. Gudun kada a yi tufka da warwara, ganin ɓangaren Tanimu Turaki ya shigar da ƙara, ɓangaren na Wike ya ce bai san da wannan ba.
Gani kawai muke yi a yanar gizo, takardu na yawo cewan an shigar zuwa babban kotu. Zancen kuma mu jira cewan sai an yi wannan an yi wancan, a'a, ba yiwuwa. Ai bikin magaji bai hana na magajiya.
A Najeriya dai, bayan jita-jitar cewa malamin addinin musuluncin nan Sheikh Sani Abdulkadir Zaria da hukumomin ƙasar ke wato tsare da shi bisa zargin alaƙa da wasu sojoji da ake zargi da juyin mulki ya rasu, lauyoyinsa sun ce malamin na nan cikin ƙoshin lafiya.
A da yadda muka gan shi, ya gaya mana cewa yana cikin ƙoshin lafiya, ba shi da wata matsala ta lafiya, kuma ba shi da matsala ta ko a ce an ci jarafinsa sanda yake gurinsu.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Ƙawayen Iran a Yemen 'yan Huti sun yi barazanar gurgunta harkokin sufurin jiragen ruwa a mashigar Bahar Maliya ta kudu.
Concern about the group's belated entry into the conflict is that it
Wakilin BBC ya ce damuwar Isra'ila akan shiga rikicin da 'yan Huti Isra'ila ka iya rufe muhimmiyar hanyar ruwa ta harkokin kasuwanci, mashigar Bab al-Mandab da ke Bahar Maliya, abinda zai ƙara matsalar tattalin arziki ta duniya da rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi ta janyo. A jiya Asabar ne 'yan Hutun da suka kaddamar da harinsu na farko na makamai masu linzami tun bayan da aka fara yaƙin Gabas ta Tsakiya wato wata ɗaya da ya wuce. Isra'ila dai ta ce ta kakkaɓo makaman. A lokacin irin wannan barazana da 'yan Hutun suka yi akan jiragen ruwa shekara 2 da ta wuce, yawancin jiragen ruwa da ke zuwa Turai da Amurka sun sauya hanya a Latilas inda suke bi ta Afirka. Iran ta ci gaba da kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a kan ƙasashen yankin tekun Fasha ƙawaye a makwabtanta. An bayar da rahotannin irin waɗannan hare-hare da ta kai cikin dare a Qatar da Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A Bahrain, ɗaya daga cikin kamfanonin da suka fi samar da gorar ruwa ko sanholo a duniya, Alba, ya ce yana duba irin ɓarnar da irin harin wato harin ya yi daga wasu a cikin wasu daga cikin masana'antunsa. Tun da farko Iran ta ce ta kai hari kan masana'antun samar da gorar ruwa a Bahrain da Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, inda ta ce wuraren suna da alaƙa da sojin Amurka. Haka kuma Iran ɗin ta yi barazanar kai hari kan jami'o'in da ke da alaƙa da Isra'ila da kuma Amurka a Gabas ta Tsakiya domin abin da ta kira ramuwar gayya ga harin da take zargi an kai wa jami'ar ta a Tehran. Dakarun juyin juya hali na Iran ɗin sun yi gargaɗi ga ɗalibai da malamai da kuma mazauna kusa da jami'o'in da su ƙaurace wa harabar duk wata jami'a ta Amurka da ke yankin da tazarar kilomita 1 idan suna son kansu da arziki. Ta ce ta kai hari ta ce ta kai hari har sai ta ce za ta kai wannan hari har sai Amurka ta soki bama-baman da wato harin bama-bamai da aka kai wa jami'o'in Iran. Pakistan ta ce ta cimma matsaya da Iran kan barin ƙarin jiragen ruwa masu dakon mai guda 20 ɗauke da tutar Pakistan ɗin su wuce ta mashigar Hormuz. Ministan harkokin waje na Pakistan Ishaq Dar ya ce jirage biyu ne za su riƙa wucewa ta mashigar a kullum. Ya bayyana hakan a matsayin kyautatawa. Barazanar da Iran ta yi cewa za ta kai hari kan duk wani jirgin ruwa da ya bi ta mashigar ta Hormuz ta dakatar da kusan dukkanin jiragen ruwa bi ta zirin. Jiragen ruwa kaɗan sun wuce ba tare da wata matsala ba, cikin su har da na Pakistan da India, bayan da Iran ta ba su dama da kuma tabbacin wucewa salin alin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jihar Victoria ta ƙasar Australia ta bayar da damar hawa motoci da sauran ababen hawa na sufuri na jama'a kyauta duk tsawon watan Afrilu mai kamawa, a wani mataki na sassauta matsalar karanci da kuma tashin farashin man a yankin abinda yanki wato yaƙin Gabas ta Tsakiya haddasa. Ana ganin matakin na wucin gadi zai sa gwamnati kashe kusan dala miliyan 50. Ɗaruruwan gidajen mai a ƙasar ta Australia na cewa man da suke da shi ya ƙare.
An ɗora alhakin ƙarancin nasa dai akan yadda mutane suke ta rige-rigen saye don su yi tanadi, duk da yadda gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin kwantarwa da jama'a hankali cewa man da ake samarwa bai ragu ba. Firaministan Birtaniya ya nuna alamun cewa yana son dakatar da kamfanonin shafukan sada zumunta, wato amfani da abubuwan da ke sa matasa kamuwa da jarabar amfani da shafukan, yana mai cewa bai kamata a bar irin waɗannan abubuwa ba.
While Sir Keir Starmer said he was open-minded about a ban, he said the
Wakilin BBC ya ce da cewa Sir Keir Starmer ya ce shi yana maraba da kuma ba shi da wani wato tsatsauran ra'ayi akan haramcin, to amma ya ce al'umma ta gaba ba za ta yafe wa gwamnati ba idan ba ta ɗauki mataki ba. A wata tattaunawa da aka yi da shi, Keir Starmer ya ce wani muhimmin wato hukunci da kotu ta yanke a makon da ya gabata a Amurka kan kamfanin Meta da Google ka iya zama ɗan ban da zai kai ga ɗaukar ƙarin matakai masu tsauri. Dukkanin kamfanonin biyu dai sun yi ce za su ɗauka ƙara akan wannan hukunci wanda ya samu shafukan sada zumunta da cewa an tsara su ne ta yadda yara za su iya kamuwa da jarabar son amfani da su. Birtaniya da yana duba yiwuwar haramta amfani da shafukan sada zumunta ga matasa 'yan ƙasa da shekara 16, inda za ta bi sahun ƙasashe irin su Indonesia da Australia idan ta yi hakan. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, mayaƙan Huti da ke Yemen sun yi gargaɗin cewa za su ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila a kwanaki masu zuwa bayan kai harin farko tun bayan barkewar yaƙin Gabas ta Tsakiyar tsawon wata guda. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta ce ta harba makamai masu linzami biyu da jirage marasa matuƙa na yaƙi a jiya Asabar, sai dai Isra'ila ta ce ta daƙile harin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Matakin ƙungiyar mayaƙan na Houthi ya sake jefa tsoro kan yiwuwar ƙara taɓarɓarewar tattalin arzikin duniya. Ƙungiyar mayaƙan na Houthi sun ce za su iya rufe mashigar Bab el Mandeb, wani guri da ke da iyaka da Maliya inda jiragen ruwa na duniya ke bi. Mai magana da yawun dakarun na Houthi da ke Yemen, Yahya Saree, ya bayyana cewa su ne ke da alhakin kai hari na makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa kan cibiyoyin sojojin Isra'ila daban-daban. Yahya Saree ya kuma ce harin da suka kai ya zo ne a daidai lokacin da Iran da Hezbollah su ma suka kai makamancin harin da suka kai, wanda kuma ya ce harin nasu ya yi nasarar cimma manufar da ya sa suka kai shi. Sannan ya ce akwai ƙarin wasu hare-hare da za su kai a kwanaki masu zuwa har sai maƙiyansu sun miƙa wuya gare su. Har ila yau sanarwar tasa, wadda aka wallafa ta a shafinsa na Telegram bayan ɓullar wasu rahotanni a kafafen Isra'ila da Amurka da ke sanar da kai zagaye na biyu na harin Hutu sa'o'i bayan da Hutu suka tabbatar da kai harin farko kan Isra'ila tun bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin Iran da Isra'ila da Amurkan. Sai dai Isra'ila ta ce ta yi nasarar daƙile harin makamai masu linzamin da aka harbo daga Yemen. A wani labarin kuma, rundunar tsaron Isra'ila ta IDF ta tabbatar da mutuwar sojinta guda a kudancin Lebanon, inda ta aike da dakarunta ta ƙasa makonni 2 da suka gabata. A wata sanarwa da rundunar tsaron Isra'ila ta IDF ta wallafa a shafinta na X, ta ce wasu daga cikin sojojinta uku sun samu raunuka a yayin harin, wanda aka halaka Sajan Mosh Katz kuma an kai shi asibiti.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma Najeriya, inda a yau Lahadi ne ake sa ran babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar ta PDP ɓangaren da ministan Abuja Nyesom Wike ke jagoranta za ta fara babban taronta na ƙasa a Abuja. Taron da yana zuwa ne yayin da ake ta tattauna batun sulhu da ɓangaren da Tanimu Turaki ke jagoranta. A hirarsa da Abdullahi Bello Diginza, sakataren yada labaran jam'iyyar ta PDP ɓangaren Wiken, Muhammad Jangudu Haruna, ya ce babban taron ba zai shafi tattaunawa da ake yi don sulhu ba, sai dai ya fara bayani ne kan shirye-shiryen taron.
Dukkan shirye-shirye ya kammala, abubuwan da ya shafi zuwan delegates, abubuwan da ya shafi tsaro, abubuwan da ya shafi wajen yin taro, komai yana kankama daidai, kuma dukkan wani haɗin kai da ya kamata mu samu daga jami'an tsaro, hukumar zaɓe da sauran dukkan masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da wannan, dukkan muna samun nasarori a kai da kuma haɗin kai.
Kun kira wannan taro ne a daidai lokacin da ɗaya tsagin jam'iyyar taku da kuke takun saƙa da shi ya gabatar ko ya shigar da ƙara yana ƙalubalantar hukuncin da ya rushe su. Me yasa ba za ku jira har sai ka kammala shari'ar ba sannan ku yi wannan taro?
Na farko, mu a mazauninmu na jam'iyyar PDP ba mu ma samu labarin cewa sun kai ƙara ko sun ɗauka ƙara. Gani kawai muke yi a yanar gizo.
Takardu na yawo cewan an shigar, so babu abin da zan ce akan wannan har sai lokacin da takarda ya zo gare mu. Zancen kuma mu jira cewan sai an yi wannan an yi wancan, a'a, ba yiwuwa. Ai bikin magaji bai hana na magajiya.
Ba kwa tsoro kada hukuncin kotun ya shafi wannan taro naku, kamar yadda kuma hukuncin kotu ya ba ku damar rushe taron su da suka yi har ya tabbatar da rushe shugabancinsu?
Ko na miskala zarratin, bambancin shine su sun je sun gudanar da wancan taro ba bisa ka'ida ba, bisa umarni na kotu cewan kada su yi. Mu ko muna gudanar da namu ne bisa ka'ida, bisa umarni na kotu, bisa amincewa na masu ruwa da tsaki, musamman hukumar zaɓe.
Akwai bayanan da ke fitowa daga jigajigan jam'iyyar nan, ciki har da na ɓangaren ku, cewa kuna tattaunawa da su ɓangaren nasu domin kawo ƙarshen wannan rikici da jam'iyyar taku ke ciki. Ba za ku bari tukunna a kammala wannan tattaunawa na sulhu ba kafin gudanar da taron?
Shi tattaunawa abu ne wanda za a iya ana yin shi yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, daga nan har wata 6 ma za a iya ana kan tattaunawa domin a samun haɗin kai a cikin jam'iyya. Amma wannan tattaunawa da ake yi ko aka yi ba zai hana gudanar da wannan taro ba, kuma bai kamata ya hana ba, domin in ka kula ga manyan babban zaɓuka wanda kuma saboda a kwaskwarima da aka yi wa Electoral Act ya zama wajibi jam'iyyar mu ta PDP ta zauna ta bi dukkan waɗannan sabbin gyare-gyare da aka yi domin mu tabbatar da cewa 'yan takarkarinmu sun zamo sun an yi mun yi primary election, kuma 'yan takarkarinmu sun fito cikin takara na general election da za a yi ta shekara 2027.
Muhammad Janguda Haruna kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP ɓangaren Wike. To har yau a Najeriya dai, lauyoyin da ke wakiltar malamin addinin Musulunci nan Sheikh Sani Abdulkadir Zaria da hukumomin ƙasar suke tsare da shi bisa zargin alaƙa da wasu sojoji da aka zarga da yunkurin juyin mulki, sun ce sun samu gana da malamin domin jin halin da yake ciki. A yan kwanakin da suka gabata ne dai aka riƙa yaɗa jita-jitar malamin ya rasu a hannun hukumomin tsaro na Najeriya. Bayan ganawar da lauyoyin nasa suka yi a jiya, jagoran lauyoyin malamin, wato lauyoyin malamin, babban lauya a Najeriya Sunusi Musa, ya yi min ƙarin bayani.
Mun ziyarce shi kuma mun same shi cikin ƙoshin lafiya, kuma kamar idan kun tuna baya, abin da ya sa muka tafi kotu, hukumar sojoji suka tsare shi kuma su muka kai ƙara a lokacin. So daga baya DSS suka zo suka ce an dawo da shi wurinsu, kuma muna kotu da su. Da kuma wannan abu ya faru, mun yi ƙoƙari mun yi reaching, tunda suna da lauyoyi, mun yi magana a tsakaninmu, kuma suka yi reaching shi shugabannin tsaro na DSS ɗin wanda suka tsara cewa to a zo a gan shi, kuma mun je mun gan shi. Kuma a da yadda muka gan shi, ya gaya mana cewa yana cikin ƙoshin lafiya, ba shi da wata matsala ta ko kamar a ce lafiya, kuma ba shi da matsala ta ko a ce an ci jarafinsa sanda yake gurinsu. So duka wannan abin mun ji daga gurinsu, kuma za a ci gaba tattauna. Ci gaba ne na abin da da ba mu samu ba, ba iyalansa ba su samu ba, na a samu ma a san halin da yake ciki.
Kwanakin baya ana raɗe raɗin cewa kamar ya rasu. Ko wannan shine ya bada ƙofa su hukumomi suka gayyace ku ku je ku gan shi, ko kuma kuka ganin kuka ga ya dace ku yi hakan?
Eto, kamar yadda na gaya ma, muna kotu. Kawai mu da muka ga cewa an ce ya rasu, abin da ya dame mu, dole a matsayinmu na lauyoyinsa mai ƙoƙari mu nemi su kuma lauyoyinsu, mu ji me ake ciki, gaskiya ne ko ƙarya ne. To wannan haɗuwar tamu da su, suka nemi su shugabanninsu, tunda suka representing ɗinsu, suka ce ƙarya ne, don a lokacin suka ƙaryata mana. To amma don a kwantarwa da jama'a hankali, muka nemi lallai ya dace a ƙoƙari a gan shi, kuma su ma suka ga cewa hakan ya dace, kuma suka ba mu dama muka je muka zauna da shi.
Takamaimai wace tuhuma ce yanzu a kan shi?
A'a, yanzu ba tuhuma ce a kan shi ba. Mu su suna ana zargi ne, kamar yadda muka faɗa, akwai wanda suke ƙoƙarin yunƙurin juyin mulki, ana zargi akan sun tura masa kuɗi naira miliyan 2 akawun ɗinsa. So akan wannan, tun da bincike suke yi, kuma mu muka ga kamar an tauye hakkinsa, an tsare shi fiye da sanda lokacin da ya dace, ba a kai shi kotu ba. Wannan ya sa muka tafi. Kuma abin da da'awan mu a gaban kotu shine ko a sake shi ko kuma a gurfanar da shi a gaban kotu. Idan kuma akwai wata shaida da take nuna cewa ba a gama bincike ba, to kotu ta ba da umarni.
Ka san da za su gama bincike da ya zama da lauyoyinsa da iyalansa suna samu suna zuwa gurinsa. So abin da muke bi kenan, amma mu abin da muke so a sake shi ya dawo cikin iyalinsa.
Yanzu Yanzu takamaimai mecece matsayar kotu ko kuma su waɗanda suke tsaye da shi?
same shi da laifi a yanke Matsayar kotu yanzu ai ba sai ran 10 ga wata mun koma kotu tunkuna za mu san matsayar kotu. E, ran nan ne aka yanke za a yanke hukunci in Allah ya kai mu 10 ga watan Afrilu da za a shiga.
An ba iyalansa dama sun gana da shi ko kuma ko kaɗai ne lauyoyinsa kuka gan shi?
Iyalansa sun gana da shi, a cikin manyan malamai ma sun gana da shi. Ya ga iyalinsa, ya yi magana da mahaifiyarsa ta waya, ta gan shi hoto da hoto, sun yi magana shi da ita.
Amma ba gaba da gaba kenan iyalinsa suka je suka gan shi ba?
Gari suna Zaria, shi kuma yana Abuja. To kaga ba abu ne da zai yiwu a ce yanzu yanzu za a ɗauko mutum daga Zaria ya zo ya gan shi ba.
Babban lauya a Najeriya Sunusi Musa kenan. To yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Salga da ke Kano, 6 saura minti 15 ɗin kenan a Salga da ke Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa mayaƙan Huti da ke Yemen sun yi gargaɗin cewa za su ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila a kwanaki masu zuwa bayan karin farko da suka kai wa Isra'ilan a jiya. To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad. Ibrahim, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai, Haruna.
To madalla, ina ganin idan za mu fara wannan ba da ɓata lokaci ba, bari mu fara da wannan labarin na wani mutum kamar ya so ya kafa tarihin ziyartar gidajen abinci ya ci abinci a cikin sa'o'i 24.
To fa.
Shi wannan mutum mai suna ya kafa tarihin shiga kundin Guinness World Record ta hanyar cin abinci a gidajen abinci 28 a cikin kwana ɗaya.
Abinci, gidajen abinci daban-daban.
Eh, gidajen abinci daban-daban. Ya je wannan ya ci abinci ya fita wannan cikin sa'o'i 24 ya ziyarci gidajen abinci guda 28. Wannan abin ya faru ne a birnin New York, kuma shi wannan mutumin ya fito ne daga jihar Las Vegas ta ƙasar Amurka. To abin da ya faru farko, ya taɓa kafa wannan tarihin na zama wanda ya fi kowa ziyartar gidajen abinci waɗanda a can aka fi da Michelin starred restaurant. Wato su ko gidajen abincin ma wasu ne da suke da wani rukuni na musamman.
Eh, wasu masu wasu manya-manya
ke. Eh, to a shekara ta 2023, wato kamar shekara 3 da suka wuce, ya kafa wannan tarihin na ziyartar gidajen abinci guda 22 a cikin sa'o'i 24. To amma daga baya sai wani wanda ya fi shi yawan cin abinci, wani ɗan ƙasar India da ake kira Sujay, wato su biyu ne ma, Sujay Kumar Mitra da Rajni Kumar.
'Yan Indiya ne.
'Yan Indiya ne. Su kuma sai suka karya masa tarihin, suka je gidajen abinci 25
Tofa.
A birnin Hong Kong a shekara ta 2024. Suka karya wannan tarihin nasa da ya kafa a shekara ta 2023. To shi ne sai ya ce shi kuma sai ya rama, ya sake kwato wannan, ya sake kwato wannan kambun. To shi ne sai ya yi wannan hoɓɓasar ta zuwa gidan abinci guda 28 a cikin sa'o'i 24 yana cin abinci. Da shi wannan kundin na Guinness World Record da ke hira da shi bayan ya kafa wannan tarihin, sai ke cewa shi ba zai ma iya kwatanta ko nawa ya kashe ba wajen Kafa wannan tarihin.
Dama ai babban tambaya kenan.
To ka gani.
Tunda ai wajen sai da abinci ne dole ne sai ya biya zai ci wannan abincin.
Kwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai. To amma dai an kiyasta an ce abincin da ya ci kawai, da yake kasan kamar da muka ce rukunin hotel wato restaurant da gidajen abinci ne na musamman. Abin da ya ci abincin a dala 976, wato kaga dala dubu ba dala 24 kenan.
A cikin wannan sa'o'i 24 ɗin,
Kusan abincin dala kamar a ce ka ci abincin naira miliyan 1.400 kenan a cikin sa'o'i 24, kamar in za a kwatanta da kuɗin Najeriya.
Da kuɗin Najeriya. To sai shi wannan yanzu tsabar san abinci ne yasa yayi wannan abun ko kuma dai kawai dai?
Shi mai son abinci ne asali, amma kuma yana son ya yi wannan abin da yake da ya amfani da shi ya kafa tarihi.
Tarihi.
Kuma ya amfani da shi ya kafa tarihi a 2023, to kuma sai aka ƙwace, to shine kuma yanzu ya sake kafa wannan tarihi.
ƙara ƙwato kambunsa.
To an ce shi kuɗin da ya kashe ma wajen zirga-zirga daga wannan gidan abincin zuwa wancan su ma sun kai kusan dala 500, wato dala 474 ya kashe. Kaga kamar a ce 700,000 kenan na shiga mota kawai.
Na shiga mota da tufi daga nan zuwa can wannan gidan abinci zuwa wancan gidan abinci.
Kwarai da gaske, Haka. To dai yanzu ya ce shi dai duk da ya kashe kuɗi masu yawa aljihunsa ya koka, to amma dai buƙata ta biya.
Ya samu abu da tunda ya samu ya kafa tarihi.
Ana ta Biyan buƙata ya fi rai in ji kuda. To ka ji wannan labarin na Pakistan Ibrahim.
To masha Allah. To amma ni ma labarin da nake tafe da shi shi ma dai ya shafi kashe kuɗi a je wurare daban-daban.
Na'am, da kila kafa tarihi.
Da kafa tarihi.
Na'am.
Yawa, wannan wani shi kuma masoyin ƙwallon ƙafa ne.
To.
A ƙasar Ingila mai suna Andy Mill. Shi ne fa yanzu ya tayar da ƙura inda aka ce ya sanya gidansa a kasuwa.
To.
Zai sai da gidansa ba don wani abu ba saboda ya je kallon tawagan ƙwallon ƙafa na Ingila a gasar cin kofin duniya da za a yi.
Da za a yi a ƙasashen Amurka da Mexico da Canada a bana.
Ƙwarai da gaske, Shi dai Mill dai tsohon malami ne.
Na'am. Ta malamin makaranta.
Malamin makaranta.
Na'am.
Yana dan asalin ƙasar Ingila ne amma yana zama a Thailand. So kuma ya je gasan cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya guda tara. Kuma ya fara
Watakila kaga ken za a ci shekara kusan 40 kenan.
Yawa, Ya je na farko ne a Sifaniya da aka yi a shekara ta 1982.
yana zuwa kallon. Na'am.
Eh, gasarsa ta farko kenan da ya fara zuwa.
Amma fi shekara 40.
Eh, an ƙwarai da gaske an fi shekara 40, shekara 44 kenan ka gani. Yawwa. To yanzu ya ce ya kashe kuɗi maƙudan kuɗaɗe saboda ya sai tikitin duka wasannin da za a buga daga wasan farko har zuwa final, wasan ƙarshe kenan a wannan
A wannan gasar ta World Cup da za a yi ta watan Yuni.
Ƙwarai da gaske, ya riga ya sai tikitin wasannin shi har zuwa wasannin ƙarshe. To yanzu abin da ya rage shine kuɗin guzuri da kuɗin tikitin jirgi da kuɗin hotel shine fa ake shi yasa saka gidansa a kasuwa zai sayar. Don ka san ana ta korafin cewa tikitin wato wannan ana ta magana cewa ya kamata a rage da sauransu.
Ya yi tsada ƙwarai da gaske, haka,
To shi din ne dai yanzu shi ya samu ya sai tikitin saboda ya ce zai zauna ne sati 7 yayin da ake wannan gasar.
Kusan wata 2.
Kwarai da gaske.
Kaga ko kuɗin otel da kuɗin abinci ma da kuɗin zirga-zirga.
ya ishe Kuma duk da hakan ya ce ma wai dan yana ma da abokanai kenan.
Waɗanda kila za su iya taimaka masa.
Yana da abokanai a ƙasar Mexico, akwai a birnin Dallas na Amurka da kuma Vancouver.
To
zai iya zuwa ya dan samu ya dan makale a wurin waɗannan, amma inda babu din shine zai ke neman waɗannan kuɗaɗe da zai samu yayi wannan balaguro.
Hausawa kan ce ɗaukan mara ya fi rantsuwa.
To shine. So yanzu in ya sai da gidan nasa in ya dawo ko ya zai yi?
Ai shine.
Kuma an kiyasta cewa gidan nashi ya kai darajar gidan nashi ya kai fan 350,000.
Na'am.
Kuma haka yake so ya saida saboda ya tafi ya je kalli tawagar ƙwallon kafa.
Ya dawo sai ya koma homeless wataƙila. Mai kwana ƙarƙashin gada.
To ba a san yadda za a yi ba kuma ko.
Amma ita kamar hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ko wannan ƙungiyar ba za su yi mai irin wannan da ake abin da ake karo karon nan crowdfunding.
To har yanzu dai ba a dai maganin za a yi crowdfunding din ba, amma dai dama dai ka san kamar yadda muke magana ana ta korafin cewa kuɗaɗen tikitin sun yi tsada da sauransu, mutane da yawa ba za su iya samun daman zuwa ba. Amma kuma duk da haka ana ta sai da tikitin, ana ta tafiya ana abin nan saboda an ce tikiti mafi karanci da zaka samu shine fan 45. To ka gani ai ana Kwarai da gaske, saboda an ce ma idan mutum yana so ya kalli wasanni kamar guda 8 a kowane rukuni na gasar, to zaka iya kashe fan 5,250 shine Kuɗi mafi karanci da za ka iya kashewa idan har kana so ka kalli waɗannan wasannin.
buƙatar kuɗi sosai. To sai mu ce ga mu gani, Hausa kan ce an yi wa ɗaya mugun miji ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To ina ganin Ibrahim, labari na gaba shine za mu koma ƙasar Amurka ne, wato labarin wata majinyaciya ne da asibitin da ta kwanta ta kai ta ƙara kotu.
To fa, daga jinya sai kotu.
Kwarai da gaske. Ita wannan majinyaciyar ta je asibitin da wani nau'i na wata cuta haka da ke buƙatar kula gaggawa. To kuma aka kwantar da ita, aka yi mata magani. To kuma ta ji sauƙi, ta kai lokacin da za a iya sallamar ta, ya zamana tana jika ka dawo, ta je gida ta dawo.
Haka.
To amma ita kuwa sai ta ce ba inda za ta je, ta ƙi fita.
Ta yi kwanciyar ta.
Sai kwanciyar. Su ita wannan asibitin da ake kira Tallahassee Memorial Healthcare da ke wato jihar Florida, da ta salami wannan matar ne tun watan Oktoba da ya wuce. Amma yanzu har aka yi wata 5 ta ƙi fita.
Tana nan a Ta ƙi fita.
To kuma ba su da ikon fitar da ita da ƙarfi, kada kuma su jama kansu wani abu na ƙara ko cin zarafi akan dalilin cin zarafin majinyaci ko wani abu. To sai ita kuma ta ƙi tafiya. Aka yi ta fita, ta cije. Yau ana wata 5 kenan majinyacin nan ta ƙi fita.
Ita ta samu wurin zama.
Ta samu wurin zama. To shine ita asibitin ta je ta nemi lauya ya rubuta ƙara, aka je kotu aka shigar da ƙara. To yanzu dai an shigar da ƙara a wannan shari'ar, kuma an saka ranar ƙarshe ta wannan watan na Maris, wato 31 ga wata kenan, ana ganin Talata kenan ta jibi kenan. Eh, turan nan za a fara sauran wannan shari'a da ita wannan asibiti ta shigar akan wannan majinyaciya da ta ƙi fita.
To wannan ko ta ɗauka hotel ne.
To wa ya sani, wataƙila kuma kila tana tunanin kila idan ta fita gatan da take samu a nan wataƙila na AC da
To daga ina ta fito?
Ko kuma tana ganin, ka san na taɓa akwai wata drama da aka yi haka, wata wasan kwaikwayo a ina ganin shirin Golobo ne. Ya yi rashin lafiya ya je kwanta asibiti. To da ya kwanta asibiti, bayan ya ji dama an sallame shi, lokacin da yake ciwon ana ta zuwa ganin shi ana bashi kuɗi.
Ana bashi kuɗi.
To shine da aka sallame shi ce wallahi shi ba ina zai je sai ya samu na dawa. To ba mu sani ba ko ita ma na dawa take neman ta tara. To Malam Ibrahim, ina ganin saboda lokaci nan zamu naɗe tabar shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai wani makon idan Allah ya kai mu.